Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Omar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Gabanin mu ci gaba, website mu shine kiblafm.com. Duk inda mutum kake saurara wannan lokaci, muna hope kana having a good day. Wato, ina so mu yi tunani, mu clear hankulanmu, mu process wannan maganan ga, ko da ma briefly ne, mutum ka process wannan abin da za mu zo mu yi magana kai. Kai kuma mai sauraro, ka yi kanka adalci, ka wato faffasa maganan nan yadda ya kamata a faffasa maganan nan. Bi ma'ana ka faɗi kanka gaskiya wo, kaka wani kame-kame. Wato wani lokaci sai wasu su ce, wai ba kiran Shehu Allah, ba waɗanda suke cewa wani shehu Allah ne. Wannan maganan nan, wato face value, in ka ga mutum ya yi wannan magana, kila me yake nufi? Yana nufin shi an ce a wani shehu ya ce, a ce shi Allah ne karara, ko dai akwai wasu na nan suna faɗi wa kowa Allah ne, amma shi a ce a ba tare da su. Kuma gaskiya ne, waɗanda suke cewa kowa Allah ne, wani ɓangare ne cikin Tijaniyan da yake vast majority ba su irin wannan maganganun sunna. Amma ko waɗanda suke fada kuma suka ce wai abin duka yana nan tare, amma wasu na yin shi cikin gida, wasu na yin shi waje, wasu kuma da claims su kenan da suke yi. Amma wannan duka mu aje shi gefe. Wato in aka ce an mai da wani Allah, me ake nufi? Ko ba fada da baki an ce wani Allah ba ne, in aka bashi allantaka, to an ce maka Allah ne. In aka bashi allantaka, an ce maka Allah ne. In mai shi kuma in ya karɓi wannan allantaka, shi kuma ya yarda shi kuma Allah ne. In aka bashi, to wanda suka bashi nan suna mishi kallon Allah ne. Yasa in muridai suka doki allantaka suka ba wani shehu, to su ko sun faɗi da bakinsu ko ba su fada ba, suna yi ma wannan malamin kallon Allah, ko suna mishi kallo yana iya yi abin da Allah ke yi, ko suna mishi kallo yana iya, wato Allah ya ce a yi, shi kuma ce kada a yi. Wannan kallo suke mishi. Da dalilai kuma ya base kan maganan da mai shin ya yi. Ya base kan maganan da mai shin ya yi. Again, wasu muridan cikin Tijaniya, in ya ce maka yana kallon, ya doki allantaka ya ba shehun shi, ko bai fada da bakin shi ba, yana mishi kallon Allah. Ko bai ce maka Allah ba, na ma inda abin da ya ce shehun shi yana iya yi, ko yana iya hana yi, inda allantaka ne, to ya mai da shehun shi Allah, yana mishi wannan kallo ko bai fada da bakin shi ba. In dai bai ba shi allantaka ba, wannan daban ne, amma ya ba shi allantaka, wannan lokacin nan bai buƙata ma ya ce shi yana kallon shi Allah. A inda allantaka ka ba shi, kana mishi kallon shi kuma Allah ne. Abin da Ubangiji ke yi, shi kuma yana yi. Abin da yake hana, shi ma yana yi hana. Ga wani example nan, ina so mu ji wannan maganan ga wani, bari mu sa muku dai ku ji kadan. Wani 1 minute ne. Wani bawan Allah ne ya yi azumi. Da ya yi azumin kuma, azumi kuma mun san kamar Ubangiji shi ya ce a yi azumi fa, shi ya umarci a yi azumi. Amma da za a sa ya kara azumin shi, ya bata azumin shi, wai wani shehu ne ya ce mishi, "Ci abinci." Kai, she doki abincin ka tuwo ya sa baki. Azumi ya yo, da aka aje condition da zai sa ka kara azumin, wannan condition nan, in ba ka meeting shi ba, Ubangiji wai ya kama ka. Wai ya kama ka. Kuma ya ja kunninka, amma shehun ne ce mishi, "Ci tuwo." Ya salam. Shekara azumin nan. Shekara azumin nan. Shi yasa nan irin wannan ga wasu sun doki wannan magana suna son su nuna cewa kamar ya kamata muridi ka yi ma shehunka biyayya sannan ka san Allah. To wannan Shin biyayya ne ko dai a shehunka ya ce ka juya ma Allah ne? Wannan biyayya ne ko dai a ya bari ka juya baya ma Allah? Mu ji wannan sannan mu process shi, mu yi adalci. Mu ji sannan mu process.
Wani ranar Juma'a mun kai Imam Hassan ya ba da sallah, muka koma da shi. Aka kawo abinci, Shehu Hassan ya san mutumin na azumi kullum yake yi. Sai yake, "Ina Malam Adamu Koshi?" Sai aka ce gashi nan.
Wai wani rana ne Sheikh Hassan, wanda Allah ya marasuwa, zancen shi ake yi. Yake tambayi na wani mutumin kaza kaza kaza, shi aka ce gashi nan. To mu ji sauran maganan nan.
Yake wai ya zo. Yana zuwa, Shehu Hassan yake, "Sa hannu ka ci abincin nan." Kuma ya san yana azumi. To ya bar na Shehu ya bi na Allah mu duba. Bi na Allah mu
Wai mutumin nan da aka kira shi, Sheikh Hassan ya ce a kira shi, da ya zo mutum na riƙe da azumi. She malamin ke ce yanzu ana sa duba ya bar na Allah ko ya bi na shehun da. Ya zabi ɗaya duba, ya bar na Allah ko ya zabi na Shehu ne, ya yi ɗaya a duba, ya yi ɗaya.
Duba. Ya ce wa Shehu Hassan shi cewa shi Allah yake bauta. Mu gani. Sai da ya sa hannu, malam, ya yanka manyan loma ya saka, ya manta ma ya azumi. Dole ka bi mutum sannan ka samu Allah. In ba haka ba, malam, ba ka saba samun Allah. Sai ka yi alaka da masanan Allah.
Saboda Allah.
To, wannan maganan ga jama'a kun ji. Shi wannan mutumin ga da ya zo yana wannan bayanatin, wai yana ƙarfafa ma mutane gwiwa ne su yi ma shehannai biyayya. Sai doko wannan misali, ya ce mutum ya yi azumi, azumin da yake Ubangiji ya ce ka yi. Sai Shehu ya ce a kira mai shin. Mai shin ya zo, ya san ya yi azumi. Mai shin ya san ya azumi kuma Ubangiji ya ce azumi. Shi Shehu ya ce tuci sanu ka ci abinci. She yana ana duba yanzu zai zaɓe na Allah ne ko dai zai bi umarnin Shehu. Wushi kenan she bi umarnin Shehu, she kara azumi. She sa shi malamin na ce wai haka kake yi, ka bi mutum masanin Allah ya suka samu Allah. To a kaga nan masanin Allah ba zai ce ka karya azuminka ba. Ko da yake wannan maganan ga ba tabbas ma kaman shi marigayin ya yi haka na ko ya sa a yi. Amma in a general wato magana, ba kan da za a iya ce maka za a gwada maka Allah kuma she ka kuma taka dokan Allah sannan a nuna maka Allah. Shi is it possible? Yana yiwa kana? Bai yiwa, hankali bai ɗauka. A ce maka za a gwada maka Allah amma she ka zo ka taka dokan shi, bi ma'ana ka yi azumi, a ce ya ce ka kara azumin nan, to kara azumin, ci abinci da gangan. Sannan a ce wannan na kayi ma malami biyayya, shi sa yanzu daga nan ka san Allah. Bi ma'ana yanzu nan in ka yadda ka yi wannan abin ga, to ka gan ka mai da malamin nan Allah ke nau. Ka mai da shi Allah ko ka mai da shi ba annabi. Domin malamin nan bai da iko ya canja wannan criterion azumin nan. Hatta matan kama da ka aure ta kuna cikin gida, ba ka ka ce ta zo ta ce maka, "Ina bukatan ka kawai," she ka tashi ka ce saboda ita za ka je ka kara azumin ka, ka zo ka tuma kan gado. Ba ka kai wannan abin nan. Sa'an nan kuma mahaifiyanka, Ubangiji ya baka dama wai ka yi mata biyayya da mahaifinka. Abin da ya kamata kai musu na alheri ka yi, kuma kai musu biyayya. Amma shi ya ce lokaci ɗayan da za ka ki musu biyayya shine mai lokacin da suka ce ka juya ma Allah, ka taka dokokin Allah. In suka baka wannan umarni, wai kaka bi su, wai kaka yadda. To mahaifiyanka kuma da malami da shehunka, wa ke gaban wani? Ba wanda zai yi sai zai ce maka man shehunka na gaban mahaifiyanka. Bai yin possible. Daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam she mahaifiyanka, she mahaifiyanka.
To ita kuma ka ce duk lokacin da yake tana nan da rai da mahaifinka, kai musu biyayya, amma in suka baka wani umarni ka kauce, ka juya ko ka taka dokan Ubangiji Allah Azza wa Jal, wai ka kiya kaka wannan, kaka bi wannan lokacin nan, in ji Ubangiji, wai kaka bi wannan umarnin nan. To su da suka fi higher rank shaka hana ka yin wani abu haka nan, kaka yi musu, ko su suka ta, ko mahaifiyanka ta ce ka yi, wai kaka yi o, in ji Azza wa Jal. To ya malami zai ce maka ka yi, she a ce in ka yi wannan nan kana nuna kaman ka shirya ka gane Allah ke na nuna maka Allah, she ka bi. Ka san kaman wannan dokan nan da ke govern azumin na da ba na malamin nan ba na ma, wai she ka bi, wai she ka bi, she ka yi wannan. Wanda suke yada wannan magana, su ne su build mabiyan da za su yi musu biyayya, biyayya na makafai, biyayya wanda bai da ma'ana, biyayya wanda yake yana cin karo da dokokin Allah da musulunci. Mun kenan. Shi yasa baban ya zo doko wani malami babba ya yi wannan misali da shi domin sauran na kasa kuma su ce, a inda haka shehu ya yi haka nan yana cikin tafiya kenan, sha doki sha na yi. Yasa duk lokacin da ka zo kana yin abu, abin da Ubangiji ya ce ka yi, she ka juya ka ce a ka bar shi domin malam ya ce ka yi. Wai she ka in kai wannan kana nuna kaman gaskiya kana so ka gane Allah kenan. It's impossible. Yana nan ne kaman kana ya sunan shi. To ga wani tambaya nan, ga wani tambaya. In shehunka ka riƙa abinci cikin kwano, abincin kuma mutum da ya zai yi shi ka ba shi abincin nan. Abinci, shi ka riƙa abincin. Mutane biyu kuma ke buƙata abincin nan, kuma an hana ka ka raba abincin nan. Ba ka ka raba ka ba su rabi-rabi. Ya kamata ka ba mutum ɗaya wannan abincin. Agu ga shehunka sai wurin nan, ta dama kuma ga mamanka sai wurin. Tsakanin su bin gawa za ka ba abincin nan? An hana ka ka raba ka ba su rabi-rabi. Daya za ka ba, ɗaya za ka ba. Wa za ka ba abincin nan mai shi ya ci ya tsira? Ka gani hakan ga zan gudu ne in ba mamana da gudu zan dokin bata. In babana kuma ki sai wurin, shi ma zan gudu in bashi da gudu. Ba zan ce zan hana sun dokin ba shehu ba. Impossible. To nan rankin su kenan a wurinka, rankin su kenan a wurinka, hakkin su kenan cikin kaɗan, cikin da yawan nan kaɗan kenan, wannan yana cikin ɗaya da su ya kamata ka kula da su first. Sai aka zo lokacin da su da suke da wannan haki kanka aka hana su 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 baka umarni ka kara azuminka, amma she wani shehu aka ce ya yi ce ka kara azumin ka kara, kuma ka yi haka kuma kana biyayya ne ma Allah. How? Iyayenka nan suna gaban malam shehunka nan suna gaban shi, hakki suna kanka, amma shaka hana su su da kansu ba su su baka wannan umarni, wannan order nan. In sun baka kuma Ubangiji ka bi. Ta kaka za a ce kaman in kana bin malaminka yana ya sa ka yi wani abu hakan ga. Astaghfirullah, yana ya sa ka yi wani abu hakan ga. Akwai kurakuran da yake mutum yau da kullum zaka ka yi, amma wannan gade yana cikin na da gangan irin wani slavery kind of wato games ne. Hankali bai roki wannan ba. Ko in ka ce wani ya zo ya kawo ma inda aka taba yi wani abu hakan ga zamanin Rasulullah, me shi bai ya kawo? Inda wani ya saba ma Allah ya juye taka dokan shi da gangan domin ya zo ya nuna ma manzo Allah ƙauna, an taba yi. Kuma in an yi kuma manzo Allah ya accept, ya yarda. Ko so da ya fawo in an yi haka manzo Allah ya yarda? Ba zai yarda ba. Ba za ka kuskure ma ka zo ka yi ma manzo Allah wannan abin ya yarda ba. Shi kenan fiyayyen halitta ba za ka yi miki wani abu haka ya yarda ba. She ya za a yi wani ordinary person zamanin mun ga shi ke da wannan iko a matsayin wa malaminka, wai shehunka ya yi wani abin da yake manzo Allah Ubangiji bai bashi umarni, bai bashi wannan iko yayi wannan abin ba.
Kaga abin hankali bai doka wo. Shi yasa irin wannan example ga, duk wanda ka yadda shehunka yana yi wani abu haka na, ka mai da shehun nan Allah, ka mai da malaminka Allah, ko ka ki ko ka so, ka mai da shi Allah. Domin wani abin nan ba shi yake govern shanin azumi ba. Ta kaka shi zai baka dama ce ka ci tuwo, ka ci tuwo, ka ce kana gudu ka je ka bi na Allah nan ka bar na shehunkan nan. Domin ka bi na Allah ka bar na shehunkan nan, baka gane Allah, baka samun Allah. Daga nan shi ka je ka ci tuwo. Yanzu loyalty ka yana wurin Allah ne ko na wurin shehunka? Tambaye kanka nan ga, don nan ganga clear test ne, wannan test ne na loyalty ka yana tare da Allah azza wa jal ko yana tare da wurin shehunka. Domin wannan test ne o, test ne. Duk wanda yake kana ka ce kama a kai ka bar na Allah domin ka ji shehunka ya ce yi kaza, she ka je ka yi wannan abin nan, loyalty ka ba shi wurin azza wa jal. Kaka confuse kanka da wani lissafi wai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi wanga, hankali bai dokar wannan. Da bottom line, in batun Allah ake yi, ba kowa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka ya kace kaman kai kana kaunan shi. Sai sa yau kayi niyya saboda yadda kake kaunan shi nan zaka ki yin abin da Allah ya ce ka yin nan domin ka nuna ƙaunar Rasulullah. Hankali na doka. Shi manzo Allah ya ce maka haka, bai faɗi maka haka nan ba. Abin da ya kawo maka shine Allah farko, sannan ka zo wurin annabawan kuma. Ta yanzu ya abin da annabawa ba su ya su yi, ba su da wannan iko, Ubangiji bai ba su wannan ƙarfi ba, she mu ce malami ya yayi. Kuma mutum ka yadda kwakwalwanka na aiki intact, ka yadda da irin wani magana hakan ga, ka yarda da shi. Domin abin da ba gwada maka inda wato Alkur'ani ya ce ka yi haka ba, ba gwada maka inda manzo Allah ya koyar ya ce ma'anan aya kaza shi ke ga, ko ga practical yanda ya kamata ka yi shi ke gaba. Ba shi cikin tsari na ma she ka baka, she ka ce ka karɓi, za ka yi shi wani abu hakan ga, har ka kai inda Ubangiji zai ce maka ka yi kaza, shehu ce ka yi, she ka ki yi, ka bi shehu umarnin shi nan. Nan karara kun ji magana, an mun buga kun ji. Wannan yanzu ka kama shirin ka sake ji, a kun ji da kunnin ku. Hankali bai doka wo. Okay. Ba mu so mu doko wani kira ba, amma dai bari in kana saulara kila wani dai disagree ne. Kila wani dai disagree. In kana saulara ka kira. Ya so ka zo ka gaya muna ko wannan musulunci ya yarda da shi. Domin ka ji wuya ƙwarai ka zo ka ce wai musulunci ya yarda da wannan abin nan. Ba ka yi ka kawo wannan ka ce musulunci ya yarda da shi. Ba inda musulunci, kai da yi tunani da kyau wannan maganan ga. Shi yasa duba, wato shanin nan mutum ya kamata ka sani akwai wasu ababen da yake ana yayi debate kan shi, ana yi magana kan shi, ana ba da ra'ayi kan shi. Amma wurin allantaka ba ka ba da ra'ayinka, ba wanda zai baka wani umarni ka ce wai ka bar na Allah domin ka nuna mai shi biyayya, kuma ka yi haka kuma ka ce mai shi zai gwada maka kaunan Allah. Sai ya kamata ka guje na Allah nan, umarnin shi na ka guje, kai wurgi da shi, sai ka bi na malaminka, sannan ka zo malaminka she maka dabara kuma she ya gwada maka Allah. Ah, shin wanda kake na baka da kamar umarni Allah ba? In ka yarda umarnin Allah ne nan, me zai kai ka ce kamar malamin kuma shehun ka wani abu daban, sai ka ce ka yi wani abu daban domin wannan waya matsayin ka muridi yanda ya kamata ka yi kenan. Baban ba yana wato yana buga ƙirji wai ka bi na Allah ka bar na shehu mu gani mana. Ina buga ƙirji fa. Wannan maganan ga yana buga ƙirji, yana buga ƙirji wai ka bi na Allah ka bar na shehu mu gani, ko ka zaɓe na wato Allah, ko ka duba ko za ka bar na shehu nan. She mai shin kuma she je bi na shehu nan. Subhanallah, she je bi na shehu na she bar na Allah. Ta wannan na wani gwaninta nuna imani ciki. Wannan ba nuna imani ba ne. Wannan clearly wani abu ne da yake wasu ma sun ce a huka ne, domin Ubangiji ya ce ga na Allah nan, she ga na shehunka nan, she ka je ka bi na shehunka.
Sai ka je ka bi na shehunka, ka san ka yarda ka yi imani kaman wannan ga na Allah ne. Ka yarda, ba wai ba ka sani ba, ka yarda kaman azumin da kake yi Ubangiji ya ce ka yi. Ka yi imani da wannan, amma she shehunka ya ce kuma ci tuwo, shi ka kara azumi. Ya salam, shi ka kara azumin nan. Nan loyalty ka wurin wa yake yanzu? Bi ma'ana wate wa kake aje saman wa? Domin yanzu hakan ga misali mutum ka yi common sense, in kana unguwanka, unguwan da kake nan, she ga wani abin da kake yi, shai wani unguwan, wani samari unguwan ya zo ce, kai bari abin da kake yin ga. Mahaifinka kuma ya zo ce bari abin da kake yin ga. Tsakanin ka da Allah, mahaifinka umarnin shi da ya ce ka bari nan da wani samarin nan da ya ce ka bari, nawa za ka bi? Nawa za ka ji kunya ka ce saboda shi ka bari? Ka san kamar wannan lokaci nan ka ce mahaifi biyayya to baba na ji, she ka bari. Ita nan ka yarda kan babanka ya fi ƙarfin wannan samarin da, domin babanka ne, she za she ka ji she ka bari. Amma ba ka yarda kaman Shehu Ubangiji, umarnin Ubangiji da umarnin da ƙarfin Allah ya fi na shehunka ba, she sa Shehu Ubangiji zai ce ka yi kuma Shehu ce ka kai, she ka ce ka ba ka yi. Kun ji maganar da bakin shi. Babanka na ya ce ka bari abu, ka ga ya zo ya ce ya baba na ya ce ka ni yi, ba zan yi ba. Amma na an ce maka Allah ya ce ka yi, she ka ce Shehu kuma ya ce ka ci tuwo, she ka ci tuwo. Ga wani kira nan, mu doki kira guda biyu. Mu doki kira guda biyu. Salamu alaikum. Ya suna daga nake kira? Salamu alaikum. To wani weird noise muka ji. Me shi ya sake kira, ya sake kira. Kira ɗaya biyu wannan domin akwai shirin da ke zuwa open discussion yamman nan an buga ƙarfe 9 on Cable FM. Akwai shiri, amma wannan wani abu ne brief shiri ne. Wani abu ne light. Ubangiji ya ce wai ka yi azumi, shi ka yi azumin nan. She Shehu ya zo ya ce tituwo, shi ka kara azumi. Wasu kuma suka ce wai suna kallon ka, ka duba, ka duba, ka zaɓe na Allah ka bar na Shehu mu gani. Shi ka kuma ka je ka zaɓe na Shehu, ka kara azumin na wo domin ka kiya ka rena shi. To ka rena shi amma wa ka girmama? Ah, ya ta abin nan, wannan abin gane ni yanzu abin yana ban mamaki. In ka ce wai in ka bi na Allah ka ki kara azumin nan domin shi ya ce ka yi, wai to ka gan ka yi babban kuskure cikin biyayya ma shehunka, ka rena shi. To in ka girmama shehunka nan, yanzu ka yi tunani, rena Allah alheri ne. Shi ya ce ka yi azumi, ka kara azumi nan saboda shehunka, wannan alheri ne. Shi yasa wanda zai ce maka wai ka yi wannan biyayya ne, ina hankali ke dokan wannan biyayya? Na hankali, ni na son gane inda hankali ke dokawo. Domin wani na nan kila yana sauraron mu on Cable FM, shi ya fahimci inda hankali ke doka wannan magana, amma ni ban fahimce ba. To abin da ya kamata mai shi taimaka muna, nuna muna inda hankali ke doka irin wannan magana. Ubangiji ya ce ka yi azumi, she ka yi azumi. She Shehu ya zo ta gefe ya ce ya san ka azumi, ya ce ka ci tuwo. Shi ana kallon ka zuwa za ka bi, za ka zabi na Allah ne ka riƙa azuminka, ko za ka ci tuwo domin Shehu ya ce ka ci tuwo. Shi yasa she ka bi na Shehu na ka ci tuwo, sha ka maka tabe, wai kan nan ka san Allah, kana biyayya kuma ka gane Allah. To yanzu umarni wanda ya ce ka yi azumin nan, ta wannan hanya ya ce ka ci tuwon nan, lokacin cin tuwon ya kai, amma ka je ka yi wurgi da umarnin Ubangijin nan, she ka bi wannan command na Shehu na, she ka ci tuwon nan. Sai wasu suka ce wai kan nan ka kosa da imani. Ina hankali ke dokan wannan maganan ga?
Ina confused, ina hankali ke doka wannan magana ga ina imani na. Ina shehu daga can Spain. Ina wannan abin ga shi ya san irin wanga magana, ni ba sani ba. Ya zo ya warware maganan da. Ni ne ba san da abin zai yi possible ba. Isa irin wannan maganan nan, ni na ga kamar ana confuse mutane da shi ne, domin irin wannan maganan ga dai out. Magana ne da yake yana cin karo da tauhidi. Karara yana cin karo da tauhidi. Bai kamata maganan nan ya kusa da umarnin Ubangiji ba. Duk abin da yake shi wannan abin nan, inda an zo an ce muna kamar, oh, wani daban ya faɗi, wani mutum ne da yake ba Allah ba ne, ba annabi ba ne, sai ka ce kaman za ka ba da wani fahimtanka. Amma Ubangiji ya faɗi abu, shi ya ajiye abin shi ne, ba abin da za ka faɗi. Wani lokacin da ni da kai babu da abin da za mu faɗi. Ko da ma ka yi kuskure ba ka yi shi yadda ya kamata ba, wannan sheshe ya yafe maka. Amma kaka zo ka encourage kamar wai a ajiye nashi na ji abin na wani shehu. Amma in kai individual kai wannan kuskure ne, shi Ubangijin ka roke shi, shi ya yafe maka. Simple as that. Amma she kai ba wai kana fama ka yi kuskure ta yafe maka ba ne, kai kana so ka convince mutane kamar kana ka bar bin umarnin shi ka bi na malamin ka, wannan imani ne. Wai wannan imani ne, wannan biyayya ne, wannan kuma na sa ka gane Allah. Wurin nan magana yake, wurin nan matsalan yake. Yasa irin wannan malamin ga dai wannan maganan nan, magana ne da yake hankali bai ɗauka. Kuma ya baka mamaki, ya mutum za ka zauna with ƙwaƙwalwa da hankalin da Azza wa Jal ya baka, ka process abin nan, ka yarda da irin wani abu hakan ga. Ya za ka allowed kanka ka yi wannan abin nan? Ko ya sunan shi, ko wani rago ne, ko rago ne, rago dabba ko wani saniya. In ni na zo yanzu nan, ina so in ce ma saniyan ta yi wani abu kaza, saniyan ba ta ji, ta yi taurin kai. Domin me? Mahaifiyanta na wurin nan, ita take ma biyayya. Amma yanzu bari mahaifiyan nan ta yi tafiya ta nuna musu hanya ku bi nan, ba da wani force ba, saniyan she ka gan kamar ta bi wurin nan. Ta bi wurin nan, saniya mawo. Ka gani? Sha ce kamar Ubangiji shi ya ce ka yi wani abu kaza, she ka accept kamar wai malamin ka na ya ce ka yi. Ko yana ce ka yi abin da ya ci karo da wannan abin nan, kuma wannan kuma nan gane Allah ne. How? How? Na san da shehu ya kira yanzu ne zai zo ce mini kaman, zai ce abin da ke cikin ne, ai ilimin nan na baɗini ne, ni ban sani ba. Haka zai zo faɗi mini. Haka zai zo faɗi mini. Amma wannan ilimin ga, ko cikin zahiri ne ko cikin batini ne, ba wani ilimin da zai ce ka zaɓe umarnin shehunka a bisa kan nan Allah Azza wa Jal. Wannan ilimin nan karya ne. Bai kawo alkhairi. Irin wannan ilimin nan bai kawo maka alkhairi sam. Ba ka ce na wani shehunka da wani abokinka ba. Ba ka fada haka ba. Ko mahaifiyanka ma iko da take da shi kanka ya fi na shehunka. Ita ma ba ta ce maka ka kara azuminka, balantana shehunka. Da mahaifiyan shi ta ce mishi ci tuwo, bai ci. Domin yana gan kamar ya ce mata, "Amma na azumi fa." Amma shehu ya ce ci tuwo, sai ka ci tuwo. Tsakanin mahaifiyanka da shehunka, wa ke da iko kanka ya sa ka cin tuwon nan? Mahaifiyanka ita kamata da ta ce ka ci tuwon nan. Inda ka bi wani tsakanin su guda biyun ga, mahaifiyanka ta cancance da ta ce ci tuwo, sai ka ci tuwo. Amma ko ita ba ta da iko ta ce maka ka kara azumin ka domin ka ci tuwo. Sai dai in baka da lafiya ne kana ciwo da sauransu, yanda Ubangiji ya ajiye abin da irin wannan criterion nan. Amma domin a ce wasu a use wannan a test kamar kai kana mata biyayya sosai, sai sa za a duba in ta ce ka ci tuwon nan, ka ci tuwon nan, domin ka nuna kana biyayya na sai ka je ka ci tuwo. Amma ka manta kaman ba ta isa Ta canja maka bin umarnin Ubangiji ba. To umarnin Ubangiji kuma, wai mahaifiyanka in za ka mata biyayya da mahaifinka, ka yi musu biyayya, ma inda suka ce ka kauce ma Ubangiji, wai kaka bi su, ko kaka yadda. To su ne suke zuwa bayan Rasulullah, shi mahaifiyanka da na mahaifinka, su aka hana su wannan abin nan. Ubangiji inda ya je dokokin shi dukan suka ce ka taka ko so ɗaya, kaka musu biyayya, kaka bi su. She ka bar wurin nan da suka ce ka ci tuwo, she ka tuna ma mahaifiyanka, ka ce mata kamar amma na azumi, ina azumi, ina riƙe da azumi. Sai ta ce Allah Allah ya maka albarka da Allah karɓa. Amma da ka tashi ka je can wurin shehu, she ce ka ci tuwo, she ka kawo baki, wai domin kai muridi ne, kana biyayya, she ka ci tuwo. Wai domin abin da ka faɗi ma mahaifiyanka na baka ka faɗi ma shehunka haka nan, domin kana gan kamar shi nan wani abu ne, shi yasa ya ce ka ci tuwon nan, shi ka ci tuwon, shi ka ci. Amma mahaifiyanka kana ga ita ba kowa ba ne, sai ta ita ba ka ya ka kauce ma bin Allah domin ita. Sai ka ce mata a mana azumi, shi ta ce Allah karɓa, Allah ba da lada, mana gode. Shi ka tashi, shi ka tafi can. Da ka je can nan fawo, she wani mutum daban kuma ya ce maka ka ci tuwo, shehunka, she ka ci tuwon nan. Shi ba kai mishi irin wannan rashin kunya da kai mamman kan nan ba, ba ka yi wannan ba, ko abin da kai mamman ka nan ba rashin kunya ba ne, amma ba ka yi mishi irin wannan adalci da kai mamman kan nan ba, ba ka yi wannan ba wurin shi nan, she kai rashin adalci, she ka ci tuwon nan. Yasa tsakanin su guda biyun ga ka nuna kaman shehunka na ya fi manka, kuma ba abin ba haka yake ba. Amma kai ka nuna, shi yasa da ta ce ka ci tuwo, sai ka ce a umma ina riƙe da azumi, shi ka bi Allah, ita ba ta kai ta ce maka ka kara azumi ba. Very good. Kuma gaskiya ne, ba ta isa ba, shi dai in baka da lafiya da irin wannan abin da yake ya meet criteria kamar yadda Azza wa Jalla faɗi. Amma da ka je wurin shehunka da shi mai ce ka ci tuwon nan, me yasa ka ci tuwon nan? Ada she ka ce ma shi kuma kana riƙe da azumi, ka yi azumi, shi ce maka Allah karɓa. Amma shi wurin shehun nan, she muridin ya ce shi bai yi faɗi wannan magana, shehu kana biyayya ne, da ya ce yi kawai she ka yi. Shi sa da shehu ya ce ci tuwo, shekara azumin shi kawai. Subhanallah. Iza shehunka ya ka inda zai sa ka kara azumi da Ubangiji ya ce ba kara azumi iri wannan abin, za ka ba ta azumin ka ga wato hanyoyin da ake bi, she ba ka bi wannan ba. Wani gaskiya na fadiwa, she ba ku so ana fadiwa, ya kamata ana faɗi gaskiyan nan direct, ba wani kame kame. Wannan ga batun tauhidi ne, batun tauhidi ne. Kuma duniya duk musulmin da yake ya san matsayin tauhidi, ya san wannan maganan ganga ba kan da za a yi samu mazauni, balle a ce ma ya samu support na aya ko na wato sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ya samu support, bai ya samu support. Shi ne maganin da muke fari wannan Kibla FM. Tisa waɗanda yake sun ji wannan maganan nan da suke son su yi aiki da shi, su san kamar wannan maganan nan shara ne. Manzan Allah ba wani lokaci ɗaya da Saidina Ali, Saidina Umar, Abubakar, Usman suka taba kin bin umarnin Allah wa domin su nuna ma manzala, su zo gaban shi su nuna mishi kamar suna kaunansu. Balantana ma shi manzan Allah bai sa su su yi wani abu haka nan, su kuma ba su taba koyan wani abu haka nan ba, shi yasa ba su taba yi ba. To yasa inda ba samo shi wurin mai gidanmu Rasulullah ba, ina za a samo? In shi Rasulullah bai kai ka kauce ma bin umarnin Allah domin ka nuna mishi ƙauna ba, ya shehunka zai kai wannan? Shehunka da mahaifiyanka ta fi shi hakki na mahaifiyanka kanka ya fi na shehunka. Amma she ce wai in ji Ubangiji wai ka mata biyayya mahaifiyanka. Manzo Allah ya ce bayan shi she mahaifiyanka. Ubangiji ya ce kai mata biyayya, mahaifinka kai mishi biyayya. Amma lokacin ɗayan da aka ce ka kai musu biyayya shine inda suka ce ka taka dokan Ubangiji, inda suka ce ka shiga gonan allantaka, ka je ka yi wani wasan banza wurin nan, shi aka ce kaka musu biyayya. To yanzu Ubangiji ya ce ka yi azumi, da shehun ka ce wai ka ci tuwo, she ka je ka bi na shehun kan nan, Reject na Ubangijin nan. Akwai rashin kunyan da ya kai wannan abin nan? Babban taka tauhidi ne, babban rashin kunya ne. Ba magana wannan maganan nan magana ne na rashin kunya ne ma Allah, wanda yake in mutum na faɗi wa ka ga wasu kuma suna ta bayan na suna kabbara, suna ga kaman an yi wani wanga babban karama ne. Ba karama ba ne wannan, ba karama ba ne wangan, ga rashin kunya ne, clear cut rashin kunya ne. Shi yasa na ce kamar shi mamacin da aka ce wai shi yayi wannan abin, ba tabbas, amma waɗanda yake suna nan zamanin mun ga kan su doki wannan maganan nan a matsayin wani hujja ne. Su kuma wani malamin ka, shehun ka ce ka je ka wana kada kanka ka zo na kai tunani, ka san wangan ga Ubangiji bai da wannan abin nan ba, zai taka dokar shi na ma shehun ka ce hey yi shaka ce wai kai shuru dai ka yi domin biyayya ne, shi dai gwada maka Allah. A a a please, how? Ta wani hanya? Allantaka, tauhidi, tauhidi da wurin nan dai shi na zan ina nan zaman kanshi ne shi tauhidin nan. Bai shiga wani abu, bai shiga wurin, ba shiga wurin nan, shi shi kadai ne. Allantakan nan kenan, ba shiga, bai haɗuwa da wani abu, shi shi kadai ne. Kuma ba irin shi guda biyu, balle ka ce kaman kaya ka bi ɗaya yau, gobe ka je ka bi wancan ɗayan. Shi Ubangiji shi shi ɗaya ne, tauhidin ɗaya ne. Shi yasa kullum ɗayan ɗayan nan ne. To she ka kawo na biyu, na biyu nan kuma ka ce Shehu, she ka doki wannan ƙarfin tauhidin nan ka ba Shehu wani. Domin abin da yasa na ce ka ba shehunka ƙarfin tauhidi nan, ka ce yana ya ce maka abin da Allah ya umurce ka yi, Shehu na ya ce ka yi, kuma ka san kaman wannan Ubangiji ne ce a yi, amma ka sani, amma kana ka kiyi wa domin shehun ka ce ka yi. Nan ina tauhidin ka wurin nan? Bi ma'ana ka doki ƙarfin wannan tauhidin, ka doki wannan powers ka ba shehunka. Shi yasa ya kai ya ce ka yi, Ubangiji ya ce ka yi, she ka bi nashi nan. In dai ba ka raba shi ba, in dai ba ka raba tauhidin ba, ba ka kusa ka yi wannan abin ba, wannan abin gama bai yiwu maka make maka sense, bai ma cross hankalinka, bai cross hankalinka, balantana ka ce kaman kila ko wani mafita da za ka yi kuma ya zama daidai, bai farawa. Sai sa wannan gaskiya ne, ku bani mu faɗi gaskiya, ku bani mu faɗi gaskiya. Eh, haka ne, gashi nan. Amin, amin, amin. Wani bawan Allah ya addu'a mai kyau, ya addu'a mai kyau, amin. Eh, addu'a mai kyau duka yana fitowa wurin Allah ne, shi yasa muna cewa amin. Mummuna addu'a kuma na shi ɗan ne, muna cewa Allah ya mai da shi ɗan a aikin shi. Sai za mutum ka kasance kana addu'a mai kyau, period. Kaka ce ka disagree da wani shi yasa za ka yi wani bakar addu'a, wannan nan za mu sa garbage ne kawai. Akwai abubuwa da yawan da yake za ka ta tuntube yau da kullum, wannan Ubangiji shi yana nan zai ta yafi maka ne in dai ka nemi yafuwan shi. Amma Allantaka taba wato tauhidi, wannan yana bata maka shani, domin wannan ka je shirka kenan na kuma wani wanga wurin da. Domin ke in dai ka raba Allantakan nan, ka raba tauhidin nan, in ka zo neman gafara ma wurin wa za ka? Nan kuma ka zo neman gafara za ka je wurin shehun ka ne ka ce shi ka zo neman gafara. Eh, wasu na yin haka nan. Za ka zo kana rokan wani abu kuma ka je wurin shehun ka. Eh, wasu na yin haka nan. Abin da ya sa wasu ke yin haka nan, sun raba tauhidi nan no. Sun raba tauhidi na, kamar example da na baku na batun azumi nan kuma an raba. Wani not too long ago, gashi wani ya tashi daga Nigeria, wani dattijo ya je can Senegal, ya je gaban kabarin Sheikh Ibrahim Niass. Da ya saya wurin yana kuka, ya ce wai ya kawo kara. Cikin karan da ya kawo ya ce wai kuɗin mai ya yi tsada daga ƙasar shi Nigeria. Shi za Shehu ya shiga cikin magana ne sai da zai yi. Abinci ya yi tsada, ya kawo ya ce shekarun baya wato ana sayar da shinkafa da mai adadi kaza, yanzu kuɗin ya karu ya kai kaza. Duk bidiyon ya fito an gan duniya. Ka gani? To inda mai shin nan irin wannan muridin ga bai raba tauhidin na ya ba shi Ibrahim Niass ba, Da bai zuwa da wannan wurin da kara, da Najeriya inda yake kai sai zai gaya ma Allah directly wannan kara, Ubangiji kuma ya ka mishi sauƙi. Ka gani? Amma she shi ya raba tauhidin nan, yana gan ba yana da dama, ya ga dama ya je wurin Allah, ya ga dama kuma ya je wurin Sheikh Ibrahim Niass. To nan shi yana gan kamar kai a matsayin shi muridi, wai an ce mishi kada ya je wurin Allah direct, wannan ya kamata ya je wurin Shehu. She tashi she tafi wurin nan. Kaga yanzu ga tauhidi nan ka rabu, ka rabu. Bi mana wannan karan da ya sa ka doki mota daga Najeriya har ka je Senegal ka kai wannan karan nan, ya nuna karara kamar kama da Sheikh Ibrahim Niass Allah. Ba ka need ka ce ka yarda ko ba ka yarda ba, duk mai hankali ya san wannan haka ka mai da shi. Duk mai hankali wanda yake shi dai gaskiya ke zuciyan shi ya san wannan manan shi kenan, ka mai da shi Allah. In ba ka bai yin possible ka tashi daga Najeriya ka tafi har wurin da wannan karan ga. Amma za ka samu wani, ina gama magana ce gaya min ta kasa, ai Mr. Fuad, na ji maganan ka, abin da ke cikin da wannan ilimi ne da yake Allah ya ba wasu, shi sa kai ba ka gane wannan abin wa wanga. Wannan ba ilimi ne da yake da ba ilimi ba ne. Wannan ba ilimi ba ne. Wannan ba wani ilimi ba ne. Wannan ga wani abu ne da yake wani guba ne. Mu yadda kawai guba ne, guba ne. Ba kowa ke yi ba, amma waɗanda suke yin na su yadda guba ne. Ba wani excuse da za ka bi ka ci abin ya dace. Bai yiwuwa sam fas, bai yin possible. Ubangiji shi ya zo allantaka shi na na shi kadai ne. Ba ka tashi wa ka ji abin da shi ke yi na shi za ka je da shi ruwa ne je maka. Ka mai da mai shi na Allah, ko ba ka faɗi da bakinka ba. Ubangiji ya ce wai ka yi sallah, sai wani ya ce shi a ka bari kai dai kaka yi, sai ka ce lok Allah ce, ya ce a kaka yi, sai ka ji da mai shi, shi ka bari yi, sai ka ci ka ki yi wannan sallar. Me kama da mai shi? Ka mai da mai shi Allah. Cikin wannan sautin da muka buga kuma kun ji mai shin kuma azumi ya yi, Ubangiji ya ce a azumi, amma sai Shehu ya ce ci tuwo, sai kara azumin na ci tuwo, domin in ya ji da magana Ubangiji ya ki cin tuwon na, to ya rena Shehu. Shi sa kafin ya samu yardan Ubangijin na, sai ya wurgi da umarnin shi, sannan ya koma je ya ji da umarnin Shehu farko. In ya je ji da umarnin Shehu farko, daga baya shi ya zo nan ya zo ji da na Allah. Ina hankali ke doka wannan magana ga? Ina hankali ke doka? Ina hankali ke doka wannan? Ba wanda ya sai zo kare wannan maganan ga. Nan Qibla FM ba wanda ya sai zo kare wannan maganan ga. Magana ne da yake na da ban tsoro. Kuma mutum kaka doke shi kuma ka ce kamar a mamacin nan shi haka ya yi, domin an ce su suke wannan maganan nan, mu ba mu sani ba ya yi ko bai yi ba. Sa'an nan kuma kaka doke shi kuma ka ce ka in dai shi yayi ne kana girmama shi yasa daidai ne ka kuma ka ji. A za ka kai Darus Salam ya ce maka shi ya ce maka an ba shi wani annabci ne, ka ji an ce yayi ka yi, sai ka ce ba ba shi annabci ba. Sai ya tambaye ka, to Allah ya tambaye kamar wa ka ba annabci, sai ka ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sha ce to ka san shi ne ba annabi, ka yarda da annabci shi? Wai eh. To saƙon da ya kawo ya ce kai wani abu hakan ga wa, shi ka ca bai fada ba. To me yasa ka yi? Ai abin da yasa ka yi ne, sai ka ce kaman ai domin baka son ka rena Shehu ne cikin tsarin ku ko tsarin da ka zo da shi nan. Shehu ya ce ka kara azumin ka, ka ci tuwo, ko kana bin na Shehu farko sannan ka zo ka ji da na Allah. In ka faɗi ma Allah wannan magana ga tsakaninka da Allah, ya za ka yi? Kana gaya mishi kaman saboda biyayya ne Shi ka aje umarnin da shi Allah ya yi maka na kai azumin nan, shi ka je ka ci tuwo domin Shehu ya cike kara azumi. Wannan magana ka gama Allah, ya za kare? Tambaye kanka wannan ya in ƙofa za a buɗe maka in ka samu correct answer. Wannan amsan ga za ka bi wannan ƙofar na aljanna, za ka bi ƙofar na nasira, ko dai ka samu matsala wurin nan? Ba shakka ka samu matsala. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.